Ya halatta mutum ya dinga kwana da matansa biyu?
To ka duba dan Allah wani abu.
Wai mu'amala.
Wannan Wai daga ina kake ɗebo tambayoyin nan ne dan Allah?
Wallahi rubuta suke turowa.
Kuma duk aka san ake wannan abu.
Wallahi tallahi, gashi dai ina ga ita ta turo tambayar. Wai mata biyu da mu'amala aure tare ana yi ne fa malam, shi yasa suke tambaya, da ba a yi ba za su.
Mutum mai mata biyu ya haɗa su, su matan kam aladu ne su ko jakuna ne su? Sai su yadda?
Suna yadda malam, suna yadda. So shine yanzu dai take tambaya.
Kai, wannan al'umma lalacewa ta isa. Mutum matan aurensa guda biyu ya haɗe su a ɗaki guda ɗaya, na mu'amala juna ɗaya na ganin ɗaya. La ya juz, bai halatta ba. Wannan maguzanci ne, ina ga ko ba maguzi bai zai wannan abun ba. Matanka matanka ne. To amma ita ɗayar ya halatta daga tsiraicin ɗayar? Ai bai halatta ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma wannan wani irin dabbanci ne da rashin kunya wannan.
Ka san ana kallace-kallace yanzu, Turawa suna yin abubuwa sosai a dinga kwaikwayon su mostly.
Allah sauƙi. Malamai, ku ci gaba da karantar da mutane addini, a ci gaba da yaɗa wa'azi da da'awa. Wannan mummunar ɗabi'a ce mara kyau. Allah shiryar da mu.
Amin.
Allah ka sa mu dace. ‘Yan uwa, kada ku manta ku yi sharing video ɗin nan ga wasu domin su ji su amfana. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook da YouTube mai suna AJY Media Da'awa domin samun sababbin videos da karatuttukan malamai da muke posting insha Allah a wannan page namu. Sai mun haɗu da ku a videos na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.